Kamar sauran ƙabilun Najeriya, tarihin al'ummar Ibo shi ma yana tattare da bayanai da zato da fahimta da ra'ayoyi iri daban-daban, har ma da jayayya a tsakanin masana tarihi, musamman ma game da batun asalin inda al'ummar ta Ibo ta samo tushenta.
Kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, kamar yadda kuka sani, wannan gidan TV na NTG1 TV sabon gidan TV ne, don haka muna roƙon da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun
Kamar sauran ƙabilun Najeriya, tarihin al'ummar Ibo shi ma yana tattare da bayanai da zato da fahimta da ra'ayoyi iri daban-daban, har ma da jayayya a tsakanin masana tarihi, musamman ma game da batun asalin inda al'ummar ta Ibo ta samo tushenta. Inda masana tarihi da dama suke ikirari cewa al'ummar ta Ibo ta samo asalinta ne daga Isra'ila. Don haka sukan kafa hujja da cewa tana da dangantaka da Yahudawa. Kuma daga can ne Iban suka fito har suka iso wajen da suka samu mazauni na dindindin a yankin kudu maso gabashin Najeriya. Sai dai kuma fahimta da amannar Farfesa Ihechukwu Madubuike, wani malamin jami'a, tsohon ministan ilimi a Najeriya, wanda kuma yanzu haka shine shugaban cibiyar farfado da harshen Ibo da al'adunsa ta Jami'ar Gregory da ke garin Uturu na jihar Abia, sun sha bamban.
The most plausible theory, the one that I buy, is that we are autochthonous.
Bayani mafi makama wanda na fi amanna da shi, mu mazauna ne na asali na musamman wani waje da ake kira Ugwuele, kusa da garuruwan Uturu da Okigwe. Ba wai daga wani wuri na daban muka yi ƙaura muka zo yankin kudu maso gabashin Najeriya ba.
All the other postulations and theories that some Igbos or Igbos come from Israel and places like that remain theories.
Duk wasu hasashe-hasashe da sauran ruwayoyi da ake riko da su a tarihanci cewa 'yan kabilar Igbo ko kuma wasu daga cikin 'yan kabilar Igbo sun fito daga Isra'ila da sauran wurare makamantan haka, har yanzu zato ne kawai ake bayyanawa. Tartibin bayani mafi makama dai shine al'ummar Igbo ba su fito daga ko ina ba.
Ita ma al'ummar Ibo tana da nata al'adu da kuma addinin da take bi tun kafin zuwan Turawan mulkin mallaka, a cewar Farfesa Ihechukwu Madubuike.
The culture of a people is the totality of their activities. It includes all the things they do, the way they eat.
Al'adar al'umma ita ce ilahirin al'amuransu, wadda ta ƙunshi abubuwan da suke yi yau da kullum, yadda cimarsu take, yadda suke noma, yadda suke raye-rayensu, yadda suke magana, yadda suke kallon duniya da dai sauransu.
The traditional religion of the Igbo man is actually worshiping one God, whom we call Chukwu. Chukwu means the great God, which means also that
Addinin gargajiya na ɗan ƙabilar Igbo shine bautawa Ubangiji guda ɗaya, wanda muke kira Chukwu, wanda ke nufin Ubangiji mai girma. Abin da ke nuna cewa akwai wasu ƙananan ababen bauta na gargajiya waɗanda akan bi ta wajensu a kai ga Chukwu ko Chineke, wanda shine mahaliccin dukkan halittu. Sai daga baya Turawan mulkin mallaka suka shigo mana da addinin Kirista.
Al'ummar Ibo dai sun yi fice a sana'o'i da harkokin kasuwanci, abinda Farfesa Ihechukwu Madubuike ya ce a jininsu yake.
The Igbos are very, very outgoing people. They are hardworking. Before the white man came, the principal occupation of the Igbos is farming. He can make something out of nothing.
Ibo mutane ne masu matuƙar sauƙin cuɗanya da sauran al'ummomi, masu aiki tuƙuru ne. Kafin zuwan Turawa, babbar sana'ar Ibo ita ce noma. Ibo yana da ƙoƙarin samun wani abu daga inda ake ganin kamar babu komai. Wannan yasa za ka ga akwai 'yan ƙabilar Ibo a cikin harkokin kasuwanci da masana'antu da dai sauransu, kuma suna samun ci gaba.
Yawan al'ummar Ibo wani abu ne da masanin tarihin ya ce ya zuwa yanzu babu tartibiyar ƙididdiga game da shi, sai dai a yi ƙiyasi kawai.
But Igbos worldwide are over 50 million. You have Igbos almost in every state in the southern part of this country. You have Igbos in Akwa Ibom.
Yawan al'ummar Ibo ya zarta miliyan 50 a duniya baki ɗaya.
Shi ma harshen Ibo yana fuskantar ɗimbin ƙalubale, a cewar Farfesa Ihechukwu Madubuike.
The pervasive use of the English language by the Igbos is a real stumbling block. But the problem we also have is that we don't have many teachers.
Irin yadda jama'ar Ibo suke yawan amfani da harshen Turanci, hakika wani babban cikas ne.
Wata matsalar kuma da muke fama da ita, ita ce babu malamai da yawa da ke koyar da wannan harshe a makarantu. A halin yanzu kuma wasu harsuna suna ƙoƙarin mamaye harshen Ibo, amma dai muna ƙoƙarin bin hanyoyi da suka kamata don shawo kan wannan matsala.
Duk da ta yadda aka kalli tarihin al'ummar Ibo, ja'in ja da ake kansa abu ne da ke ci gaba da gudana tsakanin masana tarihi, kamar yadda abin yake game da tarihin sauran ƙabilun Najeriya da dama.
Kar ku manta da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku yi mana like, sannan za ku iya yin comments da albarkacin bakin ku ko kuma tambaya. Mun gode.